Na sirar ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, wato tarihin rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda yake zuwa daga farfajiyar wannan masallaci na Juma'a na tsohuwar Jami'ar Bayero da ke Kano, Najeriya. Cikin taimakon Allah da iyawarsa, wannan darasi namu shine halka ta 91 a cikin wannan littafi na Arrahiqul Maktum na Malam Safiyur Rahman Mubarak Furi, Allah ya ji kansa da rahama. Yau Alhamis, kwanan wata na Safar yana da kwana 13 a shekarar hijira ta ga watan 8 shekara ta 2025. Inda za mu tashi a wannan mako shine taken batu da ike da cewa mukatabatul muluki wal umara, wato aike saƙon wasiƙu na gayyata ta sarakuna da shugabanni na su karɓi saƙon addinin Musulunci. Wato a shekarar da aka yi sulhul Hudaybiya, shekara ta 6 bayan hijira, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya dawo, mun san cewa wato shauɗi juyin sabuwar rayuwa ta Musulunci ta fara daga wannan lokaci, domin ya nuna cewa maƙiyama na addinin Musuluncin mafi ƙarfin a ƙiyayya, su Ƙuraishawa, sun saduda, tunda har suka yarda aka yi sulhu, kuma suka ce a daina yaƙi, sannan kuma suka ce duk wanda yake so ya bi Annabi Muhammadu ya bi shi, wanda kuma yake so ya zamanto ɗan bin kafiran Ƙuraishawa shi kuma ya bi su. Wannan ya nuna cewa addinin Musulunci ya ƙara samun tagomashi, kuma ci gaba ya fara, sabuwar rayuwa ta ci gaban Musulunci da ɗaukakarsa ta fara, saboda musulmi za su iya yaɗa addininsu yadda suke so kenan. Don haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya rinka aikawa da wasiƙun gayyata zuwa ga shiga Musulunci ga shugabanni da kuma sarakunan ƙasashe da garuruwa waɗanda suke daban-daban. Malam ya ce, fi awakhir sana thalitha hina raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama min al-Hudaybiyya kataba ila al-muluki yad'uhum ila al-islam. ولما أراد أن يكتب إلى هؤلاء الملوك قيل له إنهم لا يقبلون إلا وعليه خاتم، فاتخذ النبي صلى الله عليه وسلم خاتما من فضة نقشه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان هذا النقش ثلاثة أسطر، محمد سطر، رسول سطر، والله سطر، هكذا. ما لا يتي a shekara ƙarshen shekara ta 6, yayin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga sulhul Hudaybiyya, sai ya rinka rubuta wa shugabannin ƙasashe da sarakunan al'ummai zuwa gayyata cewa su zo su shiga Musulunci. To a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan tsari, sai sahabbai, Allah ya ƙara musu yarda, suka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shawara cewa waɗannan sarakuna na al'ummatai daban-daban da shugabannin garuruwa, idan an aika musu da wasiƙa, to ba su cika ba ta ƙima ba, ba sa ba ta ƙima sai sun ga an akwai sitam an buga wa wannan wasiƙa ɗin. Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka yi masa sitam wanda abin da aka rubuta a jiki shine Muhammadu Rasulullah.
sallallahu alaihi wasallama aka zagaye, kamar yadda yake na kusan na zamani. A yadda kuma rubutun yake, sai sunan Allah shine a sama, sai Rasul a tsakiya, daga ƙasa kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin girmamawarsa ga Allah subhanahu wata'ala, da zai rubuta satsarorin na farko, na biyu, na uku, sai ya faro daga ƙasa, sunansa aka sa a ƙas, sai Rasul sufarsa, sai kuma sunan Allah a sama. Shine yadda khatam ɗin aka yi shi, wato stamp ɗin, wanda shine ake bugawa akan wasiƙar da zai aika zuwa ga waɗansu sarakuna. واختار من أصحابه رسلا لهم معرفة وخبرة وأرسلهم إلى الملوك. وقد جزم العلامة المنصور فوري أن النبي صلى الله عليه وسلم أرسل هؤلاء الرسل غرة محرم سنة 7 من الهجرة قبل الخروج إلى خيبر بأيام. وفيما يلي نصوص هذه الكتب وبعض ما تمخضت عنه. ما يتي النبي صلى الله عليه وسلم wajen aika waɗannan saƙonni sai ya zaɓi sahabbai waɗanda suke da masaniya kuma suke da ƙwarewa a rayuwar alaƙa da ƙasashe da diplomasiya kenan, sai ya rinƙa aika su zuwa waɗannan sarakuna. Malam babban marubutun littafi, masanin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ake kira Mansur Furi, daga cikin manyan malaman musulmin Indiya, yake cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika waɗannan 'yan aike da ya tura su zuwa ga sarakuna da shugabanni a farkon watan Muharram na shekarar 7 ta hijira, kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita zuwa yaƙin Khaibar. Kafin Annabi ya fita zuwa yaƙin Khaibara, dama yaƙin Khaibar an yi shi a shekara ta 7 ne bayan hijira. Kafin ya fita wannan yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fara aikawa da waɗannan wasiƙu na gayyatar shugabanni zuwa shiga musulunci. Yace ga nassoshin waɗannan wasiƙu za a kawo su a gaba da kuma bayanin abin da suka ƙunsa. Wannan salo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi na tura saƙo na gayyatar shugabanni su zama sun karɓi musulunci yana yin nuni ga cewa muhimmancin wato shugabannin al'umma su yi riƙo da addini. Yana yin nuni zuwa cewa al'umma idan su shugabanninta suka yi riƙo da addini, to ana fatan su ma mabiya wato za su yi riƙo da addini. Don haka ne ma ko a salon da'awa a wannan ƙasar tamu a yanzu, yanda ake fita da'awa zuwa ƙauyuka wajen maguzawa, to in an fita za ka ga an tafi wajen dagaci ne, an je an kai masa gaisuwa, ko kuma wajen mai gari ko mai unguwa, wanda shi kuma zai sa a tara wato jama'ar gari, musulmi ne ko kuma maguzawa ne, nan da nan za ka ga sun taru kuma sun saurare ku, kun gabatar musu da saƙo. Wa hadha alkitab ila Najashi maliku Habasha, wasiƙar da aka aikawa sarkin Habasha wato Najashi. Wa hadha Najashi ismuhu Asmahata binu al-Abjar, kataba ilayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ma'a Amr bin Umayyah ad-Dumari fi akhir sanati 60 aw fi akhir fi al-Muharram sanati 7 min al-Hijra. Wannan sarki na Habasha ana kiransa Najashi laƙabinsa, Amma sunansa Ashama, sunansa Ashamatu ɗan Al'abjar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Sayyidina Amr bin Umayyah ad-Damri, sahabin da aka aika wa Najashi kenan, da saƙon Annabi na gayyatarsa zuwa musulunci. Wannan ya faru a shekara ta shida, ƙarshenta, ƙarshen shekara ta shida bayan hijira, ko a farkon Muharram shekara ta bakwai daga hijira. Imamu Tabari ya kawo nassin wato wasiƙar da aka aika. Walakin nan nazarar daqiq fi zalika nas yufidu annahu laysa bi nass alkitab alladhi katabahu sallallahu alaihi wa sallama ba'da al-Hudaybiyah, bal la'allahu nass kitab ba'athahu ma'a Ja'far hina kharaja huwa wa ashabuhu muhajirin ila al-Habasha fi al-ahd al-makki. فقد ورد في آخر الكتاب ذكر هؤلاء المهاجرين بهذا اللفظ: وقد بعثت إليكم ابن عمي جعفرا ومعه نفر من المسلمين، فإذا جاءك فأقرهم ودع التجبر. Malam ya ce Imamu Tabari, Allah ya ji kansa, ya bayyana nassin wannan, ya kawo nassin wannan hadisi, ai wannan wasiƙa. Sai dai malam yake cewa, mai littafi kenan, Mubarak Kuri, yake cewa amma yin duba na tsanaki ga wannan wasiƙa wacce aka kawo ta a wannan bayani yana yin nuni cewa ba ita ce wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika a shekara ta shida bayan hijira ga Najashi ba. A'a, wasiƙar nan da Imamu Tabari ya kawo ta a nan ta kasance wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika wa Najashi a lokacin sahabbai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba su hijira ba, suna Maka, a lokacin hijira ta farko da aka yi zuwa wato Habasha, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Ja'far ɗan Abu Talib, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da suka fita shi da jama'a masu yin hijira zuwa Habasha. Domin an fahimci cewa wannan wasiƙar ita ce ta waccan lokacin, ba ta bayan sulhul Hudaybiya ba, saboda a ƙarshen wasiƙar akwai bayani da yake cewa, haƙiƙa na aiko maka da ɗan baffana Ja'far tare da waɗansu mutane musulmi, don haka idan sun zo maka ka yi musu, ka karɓe su karɓar baƙi, sannan kuma kada ka yi musu wato girman kai ko ɗagawa. Wannan yana nuna cewa kenan wato wannan wasiƙar da ya kawo Imam Tabari, Allah ya masa rahama, ba ita ce nassin wasiƙar da ake nufi a kawo ba. Imamul Baihaqi ya rawaito daga Malam Ibn Ishaq nassin wannan wasiƙa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika ta da shi, ya aika da ita zuwa ga Najashi a bayan Hudaybiya. Wa huwa hadha, ita ce wannan: hadha kitabu min Muhammadin nabi ila Najashi al-Asham azim al-Habasha, salamun ala man ittaba al-huda wa amana billahi wa rasulihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lam yattakhidh sahibatan wala walada, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wa ad'uka bid'ayati al-islam, fa inni ana rasulullahi fa aslim taslam. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. فإن أبيت فإن عليك إثم النصارى من قومك. To wannan ita ce wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama nassinta ya aika zuwa ga shi Najashi sarkin Habasha a bayan sulhul Hudaybiyya, wadda Imamul Baihaqi ya fitar da ita daga ruwayar da aka samo daga Malam Ibn Ishaq, ma'abocin littafin sira. Nassin kitabin littafin, nassin wasiƙar yana cewa zuwa ga ita wannan shine, wannan ita ce wasiƙar da ta zo daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Najashi da ake kira Asham, babban shugaba na garin Habasha. Amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi hanyar Siriya kuma ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzansa. Na shaida cewa babu wani ubangiji da ya cancanci a yi masa bauta sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Manzon Allah ne, don haka ka musulunta, in ka musulunta to ka kuɓuta. Sai ya kawo aya da Allah subhanahu wata'ala yake cewa, gaya musu ku waɗanda aka baiwa littattafai, ku zo mu riƙi kalmar da take tsakanin mu da ku ɗaya ce. Wannan kalma ita ce kar mu bauta wa kowa sai Allah, kuma kar mu haɗa yi masa shirka tare da wani. Kada kuma wasu ɓangaren mu su riƙi wasu ɓangare a matsayin ababen bauta ba Allah ba. Idan kuka juya baya kuka karɓar wannan saƙo, to ku shaida, gaya musu, ka ce da su, ku shaida mu dai mu musulmi ne, mun yi imani na gaskiya, kamar yadda ya zo a cikin surar Ali Imran shekara aya ta 64. Sannan ya ce daga ƙarshe, idan ka ƙi yin miƙa wuya ga wannan gayyata ta musulunci, to laifuffukan ƙabila al'ummar Nasara wacce kake wa shugabanci kakaf ɗinsu suna kanka. Kenan wannan yana yin nuni da cewa shugaban da ya yi wasarere da addinin jama'arsa yana fuskantar matsala idan baya umartar su ko ya sa umarce su da aikata nagarta, kuma a hana su aikata saɓanin nagarta. وقد أورد المحقق الكبير دكتور حميد الله باريس نص كتاب قد أثر عليه في الماضي القريب، كما أورده ابن القيم مع الاختلاف في كلمة فقط. وبذل الدكتور في تحقيق ذلك النص جهدا بليغا، واستعان في ذلك كثيرا باكتشافات العصر الحديث، وأورد صورته في الكتاب وهو هكذا. Wani babban malami wanda yake duba tabbatar da bayanan littafi da yi masa muraja'ar wannan littafi, wanda ake kira Dr. Humaid Abdullah Baris, ya kawo nassin wannan wata wasiƙa da aka same ta a baya-bayan nan a wancan lokacin, kamar yadda shi ma Malam Ibn al-Qayyim, Allah ya ƙara masa Allah ya masa rahama, ya kawo wani nassin na wata wasiƙar wacce ta dace da waccan wasiƙar da aka same ta ta hanyar wancan Dr. Humaidullah. Gaba ɗayan abin da yake cikin nassin wasiƙar da Malam Ibn al-Qayyim ya samo da nassin da yake cikin wasiƙar da Abdullah Humaid ya samo, aka gwama aka gani, sai zamanto duk nassin abin da yake ciki iri ɗaya ne, kalma ƙwaya ɗaya tak ita ce aka samu bambanci a cikinsu. Wancan babban malami Abdullah Umaid, Dr. Umaidullah, ya yi aiki ja wajen muraja'a da gyara da tabbatar da waccan wasiƙa, wato ƙoƙari sosai, sannan kuma ya yi amfani da waɗansu abubuwa na zamani da aka ƙirƙiro su domin tabbatar da sahihancin irin rubutun da da waɗansu abubuwan da da aka samo domin a tabbatar cewa na da ɗin ne. Don haka ya kawo nassin, kwatankwacin nassin da ya samo na wasiƙar, wanda yake cewa wannan nassin ga abin da aka samu a ciki: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallama ila Najashi azim al-Habasha, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'du, fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa huwa al-malik al-quddus as-salam al-mu'min al-muhaymin, wa ashhadu anna Isa ibn Maryam ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-batul at-tayyibah al-hasina, فحملت بعيسى من روحه ونفخه كما خلق آدم بيده، وإني أدعوك إلى الله وحده لا شريك له والموالاة على طاعته، وأن تتبعني وتؤمن بي بالذي جاءني، فإني رسول الله، وإني أدعوك وجنودك إلى الله عز وجل، وقد بلغت ونصحت، فاقبل نصيحتي، والسلام على من اتبع الهدى. Wannan ita ce nassin ɗaya wasiƙar, ɗaya nassin wasiƙar da aka samu wacce malaman sira suke cewa an samo ta, ita ce nassin da aka aika wa da sarkin Habasha Najashi. Abinda take cewa ta ƙunsa shine daga Muhammad sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah, zuwa ga Najashi shugaban Habasha. Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Bayan haka, haƙiƙa ni ina gode maka Allah subhanahu wa ta'ala, wannan da yake babu wani ubangiji da ya cancanci a yi wa bauta sai shi, wannan shi ne mai mallaka kuma shi ne sarki, sannan shi ne ubangiji wanda yake tsarkakakke, ubangiji wanda yake ubangijin aminci, ubangiji wanda yake shi ne mai siffantuwa da almu'min almuhaimin. Ina shaidawa cewa haƙiƙa Annabi Isa ɗan Maryam ruhi ne na Allah subhanahu wa ta'ala kuma kalma ce ta Allah. Ma'anar ruhi na Allah, rai ne na Allah. Duk ɗan adam yana da rai, ko ba haka ba? Kowane ɗan adam yana da rai. Ran nan nawa ne ne? Allah ne ya sa masa, ko? Ran wannan ran Allah ne, mallakin Allah ne wannan ran. Shine abin da ake nufi da Annabi Isa ruhullah, wato rai ne na Allah da Allah subhanahu wata'ala ya sa shi a cikin Nana Maryam, sannan kuma ya ta haife shi, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya busa ran kowane ɗan adam a cikin mahaifiyarsa, kamar yadda ya zo a hadisai. Allah ya jefa wannan, ya sa wannan rai a cikin Nana Maryamu wacce take a katangaggiya, tsarkakakkiya, sai ta haihu, sai ta samu cikin Annabi Isa daga ruhin da Allah ya sanya mata, ya busa, ya sa mala'ika ya yi busa a cikinta, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adamu da wato hannunsa da ikonsa. Haƙiƙa ni ina yin kiranka zuwa ga Allah shi kaɗai, ka yi imani da shi, babu wani wanda ya cancan, ba wani wanda yake abin tarayya da shi. Sannan kuma ka yi biyayya ga Allah a bisa yi masa ɗa'a, sannan ka yi biyayya gare ni, ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka yake nufi. Ka yi imani kuma da abin da na zo da shi na saƙon Allah. Haƙiƙa ni ɗan aiken Allah ne, ni manzan Allah ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ina yin kiranka kai da rundunarka da jama'arka, ina gayyata ku, ina kiran ku zuwa hanyar Allah ɗaukakakke mai girma. Wa qad balagtu wa nasahatu, haƙiƙa na isar maka da saƙo kuma na yi maka nasiha, don haka ka karɓi nasiha ta, ka yadda da ita. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Allah ya tabbatar da aminci ga duk wanda ya biyayya ga shirya. Wannan shine nassin da aka samu na wata wasiƙar da ake danganta ta cewa ita ce wacce aka tura zuwa ga sarkin Habasa Ashama. Wa akada Doktorul Muhtaram أن هذا هو النص الكتاب الذي كتبه النبي صلى الله عليه وسلم إلى النجاشي بعد الحديبية. Wannan marubucin littafi mai bincike da yin muraja'a ya nuna cewa wannan shine nassi na sigar wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika da ita zuwa ga Najashi bayan an dawo daga sulhul Hudaybiyya da aka yi a shekara ta 6 bayan hijira. Amma ingancin wannan nassi, to babu kokwanto cewa akwai duba a cikinsa da kuma kafa dalilai. Wa amma anna hadha alkitab huwa alladhi kataba ba'da al-Hudaybiyya fala dalila alai. To babu dalili da yake nuni a cikin wannan wasiƙa da ke nuna cewa wannan wasiƙa an rubuta ta ne a bayan sulhul Hudaybiya ko kafin sulhul Hudaybiya. Wallazi awradahu al-Baihaqi, amma wasiƙar da Sayyidina Imam al-Baihaqi, Allah ya masa rahama, ya kawo a cikin bayanan sira daga Malam Ibn Ishaq, ashbaha bil kutub allati katabaha an-nabiyyu ila muluki wa umara an-nasara ba'da al-Hudaybiyah. Shi wannan nassin wasiƙar da Malam Imam al-Baihaqi ya fitar da shi, wanda ya biyo daga littafin Malam Ibn Ishaq, ya fi kama da irin saƙonnin wasiƙoƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika su zuwa ga shugabanni da sarakuna na Nasara da waɗansunsu bayan idar da wato sulhu Hudaybiya, domin a ciki akwai wannan aya mai girma wacce take cewa: "Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum", waccan ayar da muka karanta a baya. Kama kana da abuhu fi tilkal kutub wa qad warada fihi ismu al-ashamati sarihan. Wa amma an-nass alladhi awradahu ad-doktor Humaydullah fal aglabu indi annahu nass al-kitab alladhi katabahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'da mauti ashabihi ila khalifatihi, wa la'alla hadha huwa sabab fi tark al-ism. Malam ya ce a cikin wannan wasiƙar da aka same ta, haƙiƙa sunan Ashama ya fito ƙarara a cikinta, amma nassin da Imam Dr. Humaid ya kawo muka karanta kafin wannan da muka karanta daga baya, fal aglab, mafi galibin abin da za a fahimta, shi a fahimtar malam mai littafin nan Imam Mubarak Furi, yana ganin cewa nassin wannan kitab, wannan littafi ko kuma wannan wasiƙa shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika da shi zuwa ga Abraha, amin, zuwa ga Ashama bayan ya rasu, ba da mauti Ashama ila halifati, bayan rasuwar Ashama, shi malik, shugaban Habasha, to Annabi ya aika da saƙo ga halifan da ya halifance shi. Wala'alla hadha huwa sabab fi tarkil ism, me yiwa ma wannan shine dalilin da yasa ba a Ambaci sunan wanda aka tura wa ɗin ba a cikin wannan wasiƙa. Wa hadha tartib laysa indi alaihi dalilun qat'i siwa shahadat ad-dakhiliyya allati tu'addiha nusus hadhihi al-kutub. Wal ajbu min ad-doktor Humaydullah annahu jazama anna an-nass alladhi awradahu al-imam al-Bayhaqi an Ibn Abbas huwa nass al-kitab alladhi katabahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ba'da mauti Ashamata ila khalifatihi, ma anna isma Ashama waridun fi hadha an-nass sarihan, wal ilmu inda Allah. Mala yake wato wannan jerin da aka kawo na wasiƙu daga wannan sai wannan, mana ya ce ba ni da wani dalili tabbatacce akan jerin daga wannan sai wannan da na kawo, sai dai kawai shaida ta cikin gida wadda su waɗannan nassosin za a fahimci wannan shaidar ta cikin gida daga hanyar karanta su. Abinda suka ƙunsa shi zai bayyana rigen wannan wasiƙa daga kan wannan wasiƙa, domin zai yi nuni zuwa ga waɗanda aka turawa a wane lokaci suke raye, ko kuma sarkin da aka turawa. Abin mamaki da Dr. Humaidullah ya yi riƙo da cewa shi nassin da ya kawo, wanda Imam Baihaƙi ya kawo na wannan wasiƙa daga Abdullahi ɗan Sayyidina Abbas, shi ne nassi na haƙiƙa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura aka aika aka kaiwa shi wato Najashi Ashama, wanda halifar wancan Najashin ne na farko wanda ya mutu a lokacin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama har ya masa sallar ga'ib, domin sunansa ya fito a cikin wannan nassin wasiƙa ƙarara. Don haka Allah shine mafi sani. Walamma balaga Amr bin Umayyah ad-Damari kitaban Nabi sallallahu alaihi wasallama, walamma ballaga Amr bin Umayyah ad-Damari kitaban Nabi sallallahu alaihi wasallama ila an-Najashi, akhadahu an-Najashi wa wada'ahu ala ainihi wa nazala an saririhi ala al-ardi wa aslama ala yadi Ja'far bin Abi Talib wa kataba ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama wa haka nassahu. Yayin da Amru ɗan Umayyah ad-Damri ya isar da saƙon wasiƙar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Najashi, cewa ga saƙon annabin Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa gare ka, sai shi Najashi sarkin Habasha ya tashi ya karɓi wannan wasiƙa, ya sanya ta a ma'aji na girma, sannan ya sauko daga kan gadon mulkinsa, ya tsaya a dandagaryar ƙasa, ya miƙa hannu ya yi sallama ga wato ya sumbanci hannun Ja'far ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. Wa kataba ila Nabi sallallahu alaihi wasallama bidhalika wa haka nasu, shi ma ya rubuta saƙo amsa ga saƙon da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiko da shi, yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ila Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minan Najashi Ashamata, salamun alayka ya nabi Allah, min Allah wa rahmatullahi wa barakatuhu, wallahu alladhi la ilaha illa huwa, amma ba'd. Yake cewa zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah, daga Najashi sarkin Habasha wanda ake kira Ashama, yana yi maka sallama, assalamu alaika ya nabi Allah, daga Allah subhanahu wa ta'ala wannan huwa rabbus sama'i wal ard, inna Isa la yazidu ala ma dhakarta tafruqan, innahu kama qult. Sarkin Habasha Ashama ga nasin wasiƙar da ya mayar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: Haƙiƙa wasiƙar da ka turo ta iso, kuma abin da ka ambata a cikin wannan wasiƙa na game da al'amarin Annabi Isa alaihi salam, na rantse da Ubangijin sammai da ƙasa, shi kansa Annabi Isa alaihi salam ba zai ƙara ko hikunnana ba akan abin da ka bayyana na abin da ya zo a cikin shari'arsa da aka aiko su da ita. Wannan yana nuna cewa wato shi sarkin Habasha ya karanci ilimin Injila da aka aiko da Annabi Isa alaihi salam da ita, kuma bayanan da Annabi ya yi a wasiƙar da ya aiko masa sun dace da wasu daga cikin bayanan ita Injila da suka sani. Wa qad arabna ma bu'itha biha ilaina, haƙiƙa mun san abin da aka aiko ka da shi zuwa gare mu. Wa qad qaraina ibn ammik, kuma haƙiƙa mun bawa ɗan ɗan uwanka kyakkyawar garar baki, haka su ma waɗanda suke tare da shi mun ba su kyakkyawar garar baki. Wa qad qaraina ibn ammika wa ashabaka fa ashhad, ka shaida cewa, fa ashhadu, ni na shaida cewa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne da gaskiya, kuma kai ɗin abin gaskatawa ne. Wa qad bay'atuka, kuma na karɓi caffa a hannunka, kuma na yi mubaya'a da kai. Wa bay'atu ibn ammika, kuma na yi mubaya'a ga ɗan ɗan uwanka ɗin nan Ja'far ɗan Abi Talib. Wa aslamtu ala yadayhi lillahi rabbil alamin, kuma na karɓi musulunci a hannun shi wannan ɗan baffa naka a Ja'far ɗan Abu Talib, addinin Allah Ubangijin talikai. Wato Ashama tun a wannan lokaci ya tabbatar da musuluncinsa kenan. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance ya nemi shi sarki Annajashi an yursila Ja'faran wa man ma'ahu min muhajirin Habasha, ya aiko da shi Ja'far ɗan Abu Talib da waɗanda suke tare da shi, waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha kafin hijira ta biyu. An san an yi hijira ta farko zuwa Habasha, aka sake yin hijira ta biyu. To wanda suka je hijira ta biyu ba su koma sun yi hijira zuwa Madina ba, sai a wannan lokacin za su yi hijira. Yace da kai da waɗanda suke tare da kai da suka yi hijira zuwa Habasha ku taho. Sai sayyidina shi Ashama, shugaban Habasha, ya haɗa jirgin ruwa kwale-kwale guda biyu tare da shi Umayyata, Amru ɗan Umayyata Dumri, da kuma sauran sahabbai da suka yi hijira tun farkon musulunci zuwa Habasha, ya turo su su taho zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqadima bihim ala Nabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa bi Khaybara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi Umayyata suka zo Madina, sai ba su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madinan ba, domin suka zo baya cikin Madina, domin a lokacin ya tafi yaƙin Khaibar, ya tafi yaƙin Khaibar. Kuma tawaffan Najashi hadha fi Rajab sanata 90 min al-hijra ba'da Tabuka. Shi wannan Najashi sarkin Habasha ya rasu a watan Rajab shekara ta 9 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun je yaƙin Tabuka. Wannan ahun Nabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin rasuwarsa ga wajen sahabbai. Da a ranar da ya mutu yana Habasha, Annabi yana Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya sanar da shi, ya sanarwa da sahabbai a rasuwar sarkin Habasha wanda yake musulmi ne. Annabi wa salla alaihi salatul ga'ib, annabi ya masa sallar wato ga'ib, wato wanda ya mutu a wani gari kuma waɗansu a waɗansu garuruwan suka yi masa sallah, shine ma'anar salatul ga'ib. Walamma mata wa takhallafa ala arshihi malikun akhar, kataba ilayhi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama kitaban akhar, wala yudra hal aslama am la. Bayan musuluntar, bayan mutuwar shi sarkin Habasha, sai wani ya gaje shi. To wanda ya gaje shi ba a san ya musulunta ko ba ya musulunta ba. Annabi shi ma sallallahu alaihi wasallama ya aika masa da wasiƙa wadda ba a sani ba bayan wasiƙan nan ta je wajensa ko ya musulunta ko bai musulunta ba. Shi wa shi sarkin da ya biyo sarkin da yake ya rasu na Habasha. Alkitab ila Muqayqis Malik Misr, wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aikawa sarkin Masar Muqawqis. Wa kataba an-nabi sallallahu alaihi wasallama ila Jurayj bin Matta al-mulaqab bil Muqawqis malik Misr wal Iskandariya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Muhammadin Abdullahi wa rasulih ila al-Muqawqis azim al-Qibt. Salamun ala man ittaba al-huda. Wa amma ba'd, fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam, aslim taslam, wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallaita fa inna alayka ithma ahli al-qibt. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika da wasiƙa zuwa ga sarkin da ake kira Jurayj ɗan Matta, wanda ake masa laƙabi da title ɗinsa Al-Muqawqis Maliku Misr, haka ake kiransa Muqawqis, shugaban ko kuma sarkin garin Masar da kuma garin Iskandariya. Ya rubuta cewa, ya rubuta, ya aika musu da saƙon cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, daga Muhammadu ɗan Abdullahi, kuma daga Muhammadu Abdullahi kuma manzan Allah, zuwa ga Muqawqis shugaban Ƙibɗawa. Asalin Ƙibɗawa, asalin mutanen Masar ba Larabawa ba ne, Nubiya ne da Ƙibɗu da Akbab. To wayannan Ƙibɗawa ɗin da ake cewa Coptic su ne asalin mazauna Masar. To a wancan lokacin shi Muƙauƙis Baƙibɗe ne, kuma annabi shi ya aika da saƙo. Bayan musulmi sun ci Masar da yaƙi, an kafa daular musulunci, aka kafa shugabanci a Masar, Laraba suka yawa suka shiga har ya zamanto Larabci dama shine tushe a harshen ƙasa, kuma shine rubutun addini da kuma shi ake karatu. Da haka yawanci sai harshen ya juye. Yake cewa salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam, aslim taslam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa aminci ya tabbata ga wanda ya biyayya ga shari'a. Bayan haka ina yin kiranka kira na musulunci, ka musulunta sai ka kuɓuta. Ka musulunta, Allah zai baka ladanka sau biyu, ladan kanka kanka da kanka da kuma ladan jama'arka da ka saya suka musulunta. Amma fa in tawallaita fa inna alayka ithma ahlil qibt, in kuwa ka ƙi yin imani to ka sani cewa kana da laifuffukan ƙibɓawa da suka tafka suka ƙi yin musulunci, to kai ma za ka samu laifuffukansu. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karanta musu wannan aya: ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na abu da illallah wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidhu ba'duna arbaban min dunillah, fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun, kamar yadda ya gabata a waccan kissa. Waqtara li hamli hadha alkitab Hatib bin Abi Balta'a. Saƙon ɗan saƙon da zai aika zuwa ga wato shi Muqawqis, sai ya zaɓi wani sahabi da ake ce masa Hatibu ɗan Abi Balta'a. Falamma dakhala Hatib alal Muqawqis qala lahu innahu kana qablaka rajulun yaz'amu annahu ar-rabbul a'la. Yayin da ɗan saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiga fadar Muqawqis, sai Muqawqis cikin wato izgili yake cewa, kai, ai gabanka ma kafin kai ka zo, ai akwai wani mutum ma da yake riya cewa shine Ubangiji mafi girma, yana da farin zuwa ga wato Fir'auna kenan. Fa akhadahu Allahu nakala al-akhirata wal ula. Dan haka shi wannan da ya taƙaddarancin, sai Allah ya yi masa wato damƙa, damƙar mutanen farko ba su taɓa sanin irin ta ba balle mutanen ƙarshe. Fantaqama bihi thumma intaqama minhu, fa'tabir bi ghayrika wala ya'tabir ghayruka bika. Sai yake cewa shi wannan da yayi da'awar shine Ubangiji mafi girma, ai Allah bai bar shi haka ba, ya yi masa damƙa, damƙa mai ciwo. Don haka ya kama shi da laifin wanda ya yi wa wani laifi ya rama. Don haka ka yi ƙoƙari ka ɗau izina ga abin da ya faru ga waninka, kada kai ka bari a ɗau izina a kanka game da abin da ya same ka. Ma'ana wannan yana yin nuni cewa ma'ana saƙon da aka zo da shi saƙon ba na gaskiya ba ne, kamar yadda ai wani ma ya zo da da'awar cewa shi Allah ne ma, shi ne Allah mai girma. Ma'ana shi sarkin Ƙibɗawa na Masar yana yin nuni zuwa ga wa Fir'auna na lokacin kakanninsu na baya da suka wuce. Ma'ana yana haɗa cewa to ai kai wannan ɗan saƙon da aka aiko ka da shi ga irinsa can, ma'ana ba gaskiya ne saƙon ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da yake yin nuni da shi kenan da izgili. Faqala Muqawqis, sai Muqawqis ya ce, inna ladaina dinan lan nad'ahu illa lima huwa khairun minhu. Yace mu muna da addinin da ba za mu bar shi ba, ba za mu fita daga gare shi ba, sai in mun samu wani addinin da ya fi shi. Faqala Hatib, sai Hatib ya ce da shi, nad'uka ila dinil islam al-kafi illahu faqad ma siwahu. Inna hadha an-nabi da an nasa fa kana ashaddahum alayhi Quraish wa adahum lahu al-yahud wa aqrabahum minhu nasara. Yake cewa Hatib sai ya gaya wa Muqawqis, mu muna yi maka kiranye, muna kiranka zuwa addinin Allah wanda yake isasshe, da ya canja maka da addinin da ya fi wani addinin da yake ba shi ba. Hakika wannan annabi ya yi kira zuwa ga Allah, ya kirayi mutane zuwa ga Allah, sai ya zamanto waɗanda suka fi nuna masa ƙiyayya ta gidi su ne Ƙuraishawa, sannan kuma bayan su sai Yahudawa, amma waɗanda suka fi sauƙaƙa masa ƙiyayya su ne Nasara. Yana jawo hankalin wa ra'isul Qib, shugaban Ƙibɗawa, ice na rantse da raina, na rantse maka, ma bisharat Musa bi Isa illa ka bisharat Isa bi Muhammad. Saƙon da Allah ya aiko annabi wato Musa da shi, wanda ya yi bishara da Annabi Isa bayansa, to wannan saƙon bisharar da Annabi Isa da Annabi Musa ya da Annabi Isa bai yi baya ba, kuma bai kasance saɓanin bisharar da Annabi Isa ya yi da Annabi Muhammad ba. In an kun yarda da wancan, ku karɓi Annabi Isa, to ai Annabi Isa kuma ya yi albishir a bayansa akwai wani wanda zai zo. To wannan ita ce albishir ɗin, saƙon wannan albishir ɗin kenan. Wa ma du'a'una iyyaka illa alquran, iyyaka illa alquran illa ka du'aika ahli taura. Kiran da muka yi maka zuwa ga Alqur'ani bai kasance ba fashe irin yadda kake yin kira zuwa ga Attaura da Injila. Fa kullu nabiyin adraka qauman fahum ummatahu. Duk mutumin da annabin da Allah ya aiko sai ya zo ya samu wata al'umma, to wannan al'ummar ita ce aka aiko shi zuwa gare su, saboda haka sai su karɓi saƙonsa. Haƙƙi a kansu shi yi masa biyayya. Wa anta, kai kuwa kana cikin al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallama Muhammad ya zo ya same su, ya kawo musu saƙo. Don haka ba mu hana ka bin addinin Annabi Musa ba, Annabi Isa ba, amma muna umartar ka cewa addinin Annabi Isa yana yin umarni da abu addinin da zai zo daga annabi ingantacce bayansa, kai kuma ka zo bayan haka, saboda ka yi biyayya. A lokaci ya yi, za mu tsaya a nan, mu ji shi kuma Muƙauƙis me zai ce ga maganar Hatib bin Abi Balta'a a darasi na gaba insha Allah. Allah ya mana muwafuka da biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah, muna roƙonka da ɗaukakakkun sunayenka da girmamamman sufofinka, ka yi mana gamdakatar da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da aikata irin abin da ya koyar, da kuma kaucewa saɓanin abin da ya hana aikata. Allah, muna roƙonka ka ba wa damunar mu harshe, ka sa albarka a cikin ruwan da kake saukarwa, ko yayi kaɗan, Allah ka sanya albarka a cikin damunar ta zamanto ta yi harshe. Kai ne mai ciyarwa, kai ne mai shayarwa. Allah ka ciyar da mu, ka shayar da mu, ka kiyashe mu wato ainihin fadawa cikin fari ko fadawa cikin matsi. Allah, muna roƙonka ka kyautata rayuwarmu, ka zama da mu bayanka nagari, masu jin tsoronka, masu ganin girmanka, masu yin aiki domin ka. Allahumma amin. Akwai labari da na yi shirye-shirye yanzu, ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, ɗan uwa Alhaji Sani darakta, wanda a tare ko da yaushe muke karatun nan tare da shi, mahaifinsa ya rasu. Sa shi a cikin addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya sa shi aljanna tare da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da iyayenmu da magabatanmu. Mu ma Allah ya mana gamdakatar mu zamanto bayansa na gari waɗanda zai sa su a cikin rahamarsa bayan mutuwa.